Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, na ji tambayar. Tambayar ita ce, shin ko akwai alaƙa tsakanin taurari da rayuwar ɗan adam? Amsar ita ce i, akwai abin da ake kira alaƙa tsakanin taurari guda bakwai da rayuwar ɗan adam, musamman a mahangar ilimin falaki. Kamar yadda ya zo a cikin Suratul An'am aya ta 97, inda Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa, wa huwa allazi ja'ala lakumul nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Wannan aya kai tsaye ta haska mana cewar akwai alaƙa tsakanin taurari da rayuwar ɗan adam. Kamar yadda Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya taurari su ne kawakibul sayyara, bisa ta kansu, ta kan sairin taurari a tafi wajen fahimtar al'amura a cikin duhun dare da kuma sarari na rana. Su wane ne za su fahimci waɗannan? Su ne al'umma, su ne ɗan adam. To lallai hakan ya bayyanar da alaƙa mai ƙarfi wacce kuma ya kamata a yi nazari a kanta. Sannan a cikin Suratul Nahl aya ta 16, ayat tana cewa wa alamatin wa bil najmi hum yahtadun. Ubangiji yana sanya alamomi a cikin al'amura da misalai, kuma ta kan su nujum, wa bil najmi, ta kan nujum taurari, hum yahtadun. Idan aka bi cikin taimakon Allah za a samu duka abin da ake neman fahimta ko kuma dacewa. Waɗannan ayoyi guda biyu kai tsaye sun haska mana alaƙar. Sannan a cikin Suratu Yunus, Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin aya ta 5 kenan, huwa allazi ja'ala al-shamsa diya'an wal qamara Nura wa qaddarahu manazila. Hikimar lita'alamu, dan kusan adadin sinina wal hisab, adadin lissafi na shekaru da kuma lissafe-lissafe. Kuma ayat take cewa ma khalaqallahu zalika illa bil haqqi, Allah bai halicci wannan ba sai da gaskiya. Yufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Ubangiji yana rarrabe ayoyi don mutane su fahimci haka su gane. To ashe alaƙar ƙarara akwai ta, kamar yadda surorin nan guda uku duka sun bayyanar da haka. Daga cikin abin da ya kamata mu lura da shi shi ne rayuwar ɗan adam kai tsaye. Shi ɗan adam Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce shi ne domin ya bauta masa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ita kuma bautar Allah tana tafiya ne bisa tsari. Bisa tsari, dalili shine salloli guda biyar idan ɗan adam ya kula da su, ya yi su a kan lokaci, ya ba da duka haƙƙoƙinsu, to zai zama mai nasara a cikin lamarin rayuwarsa. Hikimar haka, sai Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya su a bisa lokuta mabambanta. Ya sanya sallar asuba lokacin da ya kamata a yi ta, sallar azuhur ga lokacinta, sallar la'asar har zuwa sallar isha, kuma ba za ka yi sallah lokacinta bai yi ba. To ana gaya maka cewar lallai akwai hikima da kuma tsari a cikin rayuwar ɗan adam. To wannan tsarin akwai hanyoyi da yawa da za ka bi domin ka gina rayuwarka ta zamanto mafi nasara da kuma dacewa. A cikin sha'anin bautar Allah kenan. Kamar haka ne ya sanya azumi a cikin wata daga cikin watanni, ya zama har idan za ka yi azumin watan Ramadan ba za ka yi shi ba sai lokacin. To akwai hikima ta tsara al'amura kenan. Sannan da haka ne aka sanya lokacin babbar sallah da lokacin ƙaramar sallah bisa tanadi ko tsari na lokaci, wanda ba za a yi shi kafin lokacin ba ko bayan lokacin. Kamar haka ne rayuwar ɗan adam take gudana da tsari. Kamar haka ne ayoyin da suka bayyanar da cewar ma'ana duka wani abu da ɗan adam zai yi, ya yi su bisa tsari ko tanadi na lokaci. A cikin surorin da muka gabatar ko ayoyin da muka gabatar wanda suke bayani akan alaƙar rayuwar ɗan adam da lokaci, akwai Suratul Yunus aya ta 5, inda Ubangiji ya sanya manazil, ma'ana masaukai na ƙamar Da ike shiga ike fita. Domin me? Domin lissafi na shekaru. Lissafi na shekaru shine zai iya baka cewar yanzu an ci wata kaza, shaura wata kaza azumi. Lissafi ne ta kan nujum. Ta kan nujum ne za a gane cewar lokacin Arfa zai kasance rana kaza, lokaci kaza. Kamar yadda ya ce li ta'alamu adada sinina wal hisab. Taurari sun shigo wajen tsara al'amura na yau da gobe cikin sha'anin rayuwar ɗan adam. Allah subhanahu wa ta'ala yana maraba ga wanda yake bauta masa bisa tsari da kuma ilimi, bisa ilimi da kuma tsari. To don haka duka rayuwar ɗan adam tana gudana ne akan ilimi da kuma tsari. Sannan taurari dukkaninsu Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su bisa al'amura mabambanta. Akwai waɗanda suke na ado ne, akwai waɗanda suke domin kariya ne. Ubangiji ya halicce su wajen jefe shaiɗanu da masu hauhawa wajen nemo satar ji. Akwai kuma taurari waɗanda suke masu tafiya, su ne kawakibul sayyara. To dukkaninsu waɗannan akwai alaƙa tsakanin rayuwar ɗan adam da su ta inda zai bi cikin taimakon Allah ya cimma duka nasarori a rayuwarsa. To bisa ga wannan taƙaitaccen bayani ko kuma gabatarwa da na fara, nake so in haska wa al'umma cewar waɗannan taurari guda bakwai suna da alaƙa da halayyar mutum na yau da gobe a cikin rayuwarsa. Saboda me? Saboda motsi da waɗannan taurari suke yi daga wannan mataki zuwa wannan mataki. Don haka insha Allahu Rabbi a hankali za ka ji yadda taurarin kai tsaye suke da alaƙa da rayuwar ɗan adam ta daga al'amuran kasuwancinsa da harkokinsa na wajen addu'a, zaɓen lokaci da ya cancanta domin ya nemi taimakon Allah, da yadda ma shi ɗan adam yake tsara wa kansa tafiye-tafiye, da yadda yake zaɓar wa kansa nasarori a cikin duka lamari, da kuma inda yake bi ta kan kawakibul sayyara wajen neman taimakon Allah ya tsare shi daga faɗawa cikin kuskure. Ba taurarin ne suke da tasiri ba, a'a, su alamomi ne da za su haska maka, ma'ana su zama jagora a cikin al'amuranka domin yin nasara. Mun gode. Insha Allahu Rabbi za a ji mu a cikin.